Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi Umati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Nafisa ke cewa wallahi ba zai yiwu ba, ba zan taɓa aurensa ba sai dai a kai gawa ta gidansa, amma babu yanda za a yi na yarda na aure shi don na gama kamar goyon bayansa take yi. Rabi'at ta ce mata, kuwa a gani na Nafisa, tunda har kuna ƙaunar junar ku ke da Nadiya kamar me, kuna son abu ɗaya haka kuma kuna ƙin abu ɗaya, yarda da aminci da fahimtar juna, kowa ya san halin kowa, me zai sa ba za ki yarda ku auri Mus'ab ɗin ko biyun ba, tunda dukkaninku ku ukun tushen ku ɗaya? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Dakata Rabi'at, kin san me kike faɗa kuwa? Da Nadiya zan yi zaman kishi? Kin kuwa san irin bakin kishin da ke cikin zuciyata kuwa? Cikin tsawa take maganarta, wanda ya matuƙar tsorata Rabi'at ɗin, wanda tunda take da ita bata taɓa ganin hakan a tare da ita ba sai yau. Ta bi ta da kallo ta kasa ce mata komai. Can Nafisa ta sanyaya muryarta ta ce, ki yi haƙuri Rabi'at, ban so ne maki tsawa ba, raina ne ya ɓaci, ban san ma na faɗa miki hakan ba. Ta ce babu komai, na san ba halinki ba ne Nafisa, abin ne naku na rasa wa zan ba wa laifi, ke ko Mus'ab ko ita Nadiyar. Kar ki so kanki Rabi'atu, duk cikinmu babu mai laifi sai shi. Me zai sa ya yarda ya kula ni bayan ga Nadiya kuma ya san tana san shi, banda yaudara irin na maza, me yasa zai yi haka bayan ya san da akwai kyakkyawar dangantaka a tsakaninmu, sai ka ce ba jini ɗaya muke ba. Ya kike ganin mutane za su kalli al'amarin namu? Kowa cewa zai yi na yi mata ƙwacen miji, na manta ƙawancenmu da amincin da muke yi. Haka ne, a gaskiya Mus'ab ya yi kuskure, tunda ya san yana son ki, to bai dace ba ko da wasa ya nuna wa Nadiya cewa yana son ta. Ba tausayi ba ko me za ta yi, bai kamata ya saurare ta ba, sai dai ta yi ta gama ta haƙura. Sai kuma wani laifi na biyu da ya yi, na tabbata da ya faɗa mata tun farko cewa ke ɗin ke yake so bai ɓoye mata ba, da tun daga ranar ba za ta sake nuna masa wani abu makamancin hakan ba, saboda na yarda da ƙaunar da kuke yi wa juna, dan a sau da yawa sai na ga kamar Nadiya ta fi nuna miki ƙauna. Rabi'a, wallahi ni ma ina son ta, nata ne kawai ya fito fili. Ko me za a yi min wallahi ba zan yarda na aure shi ba, tunda ya nuna tun farko ita yake so, to dole ko ya aure ta, ni kuma na jira wani mai rabon. Domin zuciyata ba za ta taɓa yi min daɗi ba a yau a ce na auri mijin da 'yar uwata take so. Idan har da gaske yana so na, to dole ne ya sadaukar da son da yake yi min ya auri 'yar uwata, idan kuwa ba haka ba zai sha mamaki na. Nafisa, kar ki yi ƙoƙarin yankewa kanki hukunci alhalin kina da magabata. Ba shi yiwuwa ki ce za ki bijire wa iyayenki akan abin da yake tushen ku ne. Dole ne ki tsaya ki saurari hukuncin da iyayen naku za su ɗauka, domin dai na tabbata ba za su taɓa goyon bayansa ba. Dole ne su duba al'amarin ta fuska mai yiwuwa, ba wai ke ki ɗauki mataki da kanki ba. Rabi'at, wallahi na rantse miki da Allah, idan har suka yanke min hukuncin da bai dace da ni ba, wallahi sai na tashi hankalin kowa a gidan nan. Kanki ɗaya kuwa Nafisa, iyayen naki kike faɗawa haka? Ko kina so ki nuna ba su isa da ke ba ne? Ko kina ganin ba su da ikon sa ki abin da suka ga dama ne? Ba haka nake nufi ba Rabi'at, ni dai kawai ki ƙyale ni. Sai yanzu nake na damar shawarwarin da Nadiya take bani na gaba da yaya Mus'ab. Ni dama ba fa wani son shi nake yi ba, ina jin sa ne kawai a jikina a matsayin ɗan uwana, amma da dabarunta sai da ta yi yadda ta yi ta sa na fara son sa. Kuma ina tabbatar miki son da Nadiya take yi masa, ni ba na yi masa shi. Ki duba irin abin da ta yi, sai lokaci ɗaya na raba ta da shi. Har yau ba kya ganewa, idan har Nadiya za ta iya yi miki haka saboda ƙaunar da take yi miki, to ke me zai sa ba za ki iya yi wa iyayenki biyayya ba? Ki tsaya ki saurari me za su umarce ki da ki yi.
Kin tsaya sai rantsa-rantsan banza da wofi kike yi. Kuma na tabbata har ga Allah, tun da Nadiya ta furta ta haƙura har ta shiga yi masa kamfen, to ta haƙuran ne don babu yadda za a yi, tana so ta bar miki shi. Idan har tana da ikon da za ta bar min abu na karɓa, to ni ma kuwa dole na bar mata ta karɓa. Ke, ni fa kin ishe ni, mu bar wannan maganar kawai mu koma wata, tunda har yanzu na ga kin kasa fahimta ta. Sarai na fahimce ki, gaskiya ce kawai ba kya so. Duk yadda kike so sai mu tafi a haka. Nan take suka juya maganar tasu akan wani al'amari don zuciyar Nafisa ta mata daɗi, don ta fara fuskantar kamar Rabi'atu irin ra'ayinsu ɗaya da mamanta. Cikin hirarsu Rabi'atu take ce mata, "Ni kuwa ɗazun muna magana na ji kina ce min wai Uncle Bature kike jira, dama ya zo ƙasar ne? Ni kuwa zan so na ga wannan Uncle Baturen da na jima da saninsa, amma ban taɓa ganinsa a zahiri ba sai a hoto." Murmushi ne ya zo fuskar ta ce mata, "Jiya ya zo, sha kuruminki, ganinsa har sai kin gaji, har sai kun zo kun saba. Domin na ji Abba ma yana cewa matsawar ya zo gida ba shi ba komawa, shi da ƙasan Katar sai dai ya je don ziyara, amma ba wai don zama ba. Har da iyalansa zai taho, amma aka samu matsalar visa, sai daga baya za su taho cikin satin nan, har da ƙanina Shahid da yake bina kuma ɗan autanmu. Kai, ni kuwa zan so in ga wannan Uncle Baturen da ko da yaushe kike yi min maganarsa, na sake ganin haɗuwar nan tasa. Kallon da na yi masa a hoto na ga ya haɗu sosai. Ƙawata, ko kina sai shi ne na yi miki kamfen, domin ba wani tsufa ya yi ba." Ke rufa min asiri, kar matarsa ta zo ta kashe ni, don na sha jin cewa babu wanda ya kai Larabawa kishi, sannan ma ba ku fiye auren wanda ba jininku ba. A'a Rabi'at, kar ki dinga yi mana sharri mana. Ke kanki kin gani mama bakar fata ce kamar ke, ba Fulatanan Gombe ce. Ko wasu sun faɗi haka, ai ke bai kamata ki faɗi haka ba, tunda kin shiga cikin dangin mu kin gani. Kuma idan kika ƙara shiga za ki sha mamaki, sai dai ba su fiye yawa a cikin mu ba. Ni ma da na samu tun da wuri da bakin zan aura. Maganar kishi kuwa wannan halitta ce, kowa da irin nasa, Allah yake yiwo shi, ba mu kaɗai muke da shi ba. Gaskiya ne, na yarda kowace irin halitta tana da kishi, sai dai idan babu numfashi. Kin san wani abu kuwa? Nafisa ta girgiza kanta ta ce mata, "A'a, sai idan kin faɗa." Ta ce, "Wallahi ina matuƙar mamakin yadda ko da yaushe na zo gidanku sai na ji kuna Hausa, hasali ma komai naku na Hausawa ne, sai dai abin da ba za a rasa ba. Ranar farko fa da muka fara haɗuwa da ke a makaranta ban yi tunanin kina jin Hausa ba, na yi tunanin kawai Turanci kike ji, sai yaren ki Larabci. Baki ga da Turanci na fara yi miki magana ba? Hakan da na ji ya sa ni ma na fara yi miki Hausa don ki saki ranki da ni, saboda lokaci ɗaya na ganki na ji zuciyata ta kwanta da ke. Larabci muna jin sa, sai dai gaskiya ba mu iya yi ba, don kin ganni nan har yaren mama na iya, wato Fulatanci, don idan na je Gombe ba ma Hausa a can, amma su da yawa Hausa muke yi sosai, don ko ke kin san baki isa ki ƙure na a Hausa ba. Kin ji daɗin ki ke dai wallahi, yare huɗu kike ji, Hausa, Turanci, Fulatanci ga kuma Larabci. Ke hajiyata, kin yi min ƙagen ɗaya, ina kika manta da Hindin? Au, na manta fa, Kareena Kapoor. Allah ya bar min ke, ina matuƙar mamaki yadda kika iya yare mai ɗan karen wuya." Rabi'at kenan. Kawai dai na sa raina ne, amma ba shi da wuya, sai dai idan baka sa kanka ba. Hajiyata, ke dai kawai ki bari. Ranar biki har New Delhi za a yi mana biza mu kashe kwarkwatan idanuwa. Dariya suka yi har da tafawa. Rabi'atu ta ce mata, "Allah ya kai mu hajiyata, ai ba na jinki idan dai akan Kareena Kapoor ce." Daga nan ta miƙe ta soma haramar tafiya. Sun fito kenan za ta raka ta bakin gate domin direban su ya zo ɗaukar ta, sai ga motarsa Abba tana kawo kai shi da Uncle Bature. Cikin sauri Nafisa ta ce, "Yauwa Rabi'at, Allah dai yayi yau za ku haɗu da Uncle Baturen mu, ga sunan sun dawo." Cikin ɗoki Rabi'at ta ce mata, "Da gaske ko dai tsokana ta kike yi?" Ta ce, "Haba ƙawata, da gaske nake yi, duba mana ki ga motar Abba, aikin santa ko?" Rabewa suka yi motar tasu ta wuce, suna ɗaga musu hannu haɗe da murmushi. Suna tsayawa da hanzari suka ƙarasa gurinsu. Tana zuwa ta faɗa jikin Uncle Bature. Ya sumbace ta kamar yadda al'adarsu take. Ita kuwa Rabi'at tana gefe sai fara'a take ta faman yi.
Dan abin nasu yana matuƙar burge ta. Abba shi ma ya fito da sauri. Rabi'atu ta ƙarasa gaban shi ta durƙusa tana cewa, "Abba, barka da dawowa." Da murmushi a fuskarsa ya ce mata, "Barka dai Rabi'atu, ya daɗin naki? Dan Allah idan kin koma ki gaida min shi har da mamanki." Ta ce, "Insha Allahu Abba zai ji." "To, Allah ya muku albarka. Ni na shiga gida." Ya mai da kallonsa gurin Nafisa yana cewa, "Wato ni ba za ki kula ni ba ko, tun daga Uncle Bature?" Murmushi ta yi ta ce, "Haba Abba, na gane kuna gaisawa shi yasa ban katse ta ba, amma ai min afuwa." Murmushi suka yi dukkaninsu. Abban ya ce mata, "Ba komai Nafisa ta, dama tsokanar ki nake yi. Ni na shiga Bature, sai idan ka shigo." Yana tafiya Nafisa ta ce mata, "Uncle, ga babban ƙawata Rabi'atu, na jima ina ba ta labarin ka, bata taɓa ganin ka ba sai a hoto. Mun jima muna jiran ku ba ku dawo ba, shine ta haƙura ta taho za ta tafi, har tana bani saƙon gaisuwa idan ka dawo, sai kuma gashi Allah ya sa za ku haɗu." Murmushi ya ce mata, "Godiya nake yi Rabi'atu, na ji daɗi da nuna ƙaunar ki gare ni. Ya momin naki da dadinki, fatan dai suna lafiya." Murmushin ita ma te masa ta ce, "Uncle, suna nan lafiya ƙalau, ka zo lafiya? Ya gajiyar hanya, ya sa'antunmu da su Shahid? Su ma suna hanya sati mai zuwa insha Allahu, matsalar visa ne aka samu. Haka Nafisa ta faɗa min, Allah ya kawo su lafiya." Ya amsa da cewa, "Amin. To uncle, ni zan wuce sai na sake dawowa, dan direba na jira na a waje." "Ya yi kyau Rabi'atu, mu je mu raka ki gurinsa, ki gaida kowa da kowa dan Allah." Har bakin mota ya raka su yana riƙe da hannun Nafisa. Har sun ja za su tafi, Rabi'atu ta sa direban ya ɗan tsaya, ta kwaɗa wa Nafisa kira ta dawo gurinta ta tsaya setin tagar motan tana cewa, "Gaskiya uncle ɗin nan naku ya yi mungun haɗuwa, kin gan shi kuwa kamar Salman Khan? Wallahi sai ka ce shi ne ya haife ku da ke da yayi Jabir, kamar nan sun yi yawa. Anya kuwa a cikin dangin nan naku akwai mai kyansa kuwa? Ban sanin ba, amma bari na tambayo miki uncle on ke. Amma Nafisa ba ki da hankali wallahi. Malam Isa, ja mota mu ɓace." Babu shiri Malam Isa direba ya ja mota kamar dama a matse yake, a guje suka bar gurin. Rabi'atu da Nafisa suka ɗaga wa junansa hannu har suka bar wurin. Ta dawo gurin Uncle Bature yana cewa, "Wai menene na ji kina kirana kuma baki ce mun komai ba?" Ta bashi ba'asin kiran. Dariya ya mata ya ce, "Ai ta yi min daidai da ta gudu. Dama kin yi hakan ne don ki sa ta ta ji kunya. Ai ba a yin haka, da sai ki ba ta amsa ba sai kin tambaye ni ba." "Uncle, ai ta san halina, ta san dole dama sai kai ɗin zan tambaya." Murmushi ya ce mata, "Ba ki da dama my princess, nan gaba ki daina yin haka, za ki dinga ba wa mutum kunya a cikin jama'a." "Ok, zan daina insha Allahu uncle." A haka suka ƙarasa cikin falo inda suka iske Abba da Mama suna zaune. Guri ta samu ta zauna kusa da Uncle Bature kamar za ta koma cikinsa. Mama ta ce mata, "Nafisa, ya kamata dai ke da abban naku ku ƙyale min Bature haka ya je ya huta. Tun zuwansa ba ku bar shi ya yi hutu na kansa na minti 5 ba, sai dai in tare da ku. Ni kaina ba ku bar ni da ɗan ɗakin nawa mun ɗan zanta ba." Abba ya ce mata, "Me kike ci na baka na zuba? Ni yanzu haka ma na gaji, zuwa zan yi na huta na ɗan matse gajiyar da na kwaso. Kin ga sai na bar ku ke da ɗan ɗakin naku ku yi hira mai isar ku." Mama ta ce, "Ni ma ban yarda ba. Kamar yadda ka kwaso gajiya shi ma haka, saboda haka shi ma hutawan zai yi idan ya tashi mazanta." Duk dariya suka yi. Uncle Bature ya ce, "Hakan kuwa za a yi." Suka miƙe shi da Nafisa ya nufi ɓangaren su Jabir, ita kuma ta ɗakinta. Yammacin ranar suna tafe ita da Uncle Bature don zuwa gidan Hajiya Mama, wanda shine ya nemi rakiyar ta har cikin ranta hakan ya yi mata daɗi. Don dama tana so ta ga sun samu sun ɗan keɓe don ta faɗa masa damuwarta, duk da tana da yaƙinin Abba zai mara mata baya. Ta ce masa, "Uncle, ni kuwa ina da wata damuwa da take damuna sosai. Kullum cikin ɓacin rai nake, sai zuwan ka nema yasa na ɗan fara mantawa, amma muna rabuwa sai abin ya dawo min sabo fil." Ta so mu bashi labarin abin da yake faruwa. Ta ɗan yi nisa a labarin sannan ya tsayar da ita ya ce, "Ba na son ki sa wa kanki damuwa akan ɗan wannan ƙaramin al'amarin da bai taka kara ya karya ba. Sanin kanki ne mu iyayenku ba za mu bari mu ga wani abu ya ƙwaru wani ba, duk abu ɗaya kuke a wurinmu. Ba za mu taɓa marawa wani baya don ganin farin cikinsa ba kuma mu takura ma wani, a'a.
Ko kaɗan ba mu da wannan tunanin a cikin ranmu. Duk halin ƙaƙa sai mun bi kowace hanya don mu ga gaba ɗaya kowa yana cikin farin ciki, babu ɗayan da ke cikin baƙin ciki. Don haka ki fitar da duk abin da kike tunani, ki dawo cikin rayuwarki kamar yadda kika saba. Babu abin da zai faru sai alkhairi da yardan Allah. Fata na dai ki zama mai biyayya, kuma dama akan maganar taku muka zauna. Mafi yawancinmu kowa bai goyi bayan abin da Mus'ab ɗin ya yi muku ba. Murmushi ta yi ta ce, "Uncle, ni ma haka na gani, shi yasa sam na ji ya fitar min a raina. Hakan yasa na gaya wa Abba ni na haƙura na bar wa Nadiya shi, tunda ita ya fara so ba ni ba." Uncle, banda abin sama sai da ya bari ya samo mafi kusa da junansu sannan sai ya mana haka, shi ma ya san bai nemi zaman lafiya ba. Uncle, kai wallahi ni ko ba Nadiya yayi Mus'ab ya ce yana so ba, na ji yana son wata, to wallahi sai na fasa aurensa saboda tsabar kishi na. Murmushi Uncle Baturen ya ce mata, "Nafisa, ashe ke mai kishi ce sosai?" "Ba kaɗan ba kuwa, Uncle." Dariya ya yi tare da doka sikiyarin mota yana cewa, "To Allah ya sa ki rage ko kaɗan ne, don namiji mijin mace huɗu ne. Don haka sai ki yi shirin kar yayin naki Mus'ab ya ƙara hango wata can ta daban." Idanuwa ta fito da shi waje da sauri tana cewa, "Uncle, aini na haƙura, sai dai Nadiya ta shirya, amma ba dai ni ba." Murmushi ya mata yana cewa, "Haka kika ce?" Daidai lokacin da motar tasu ta tsaya a ƙofar gidan Hajiya Mama ta ce, "E mana, ko baka yarda da ni bane, Uncle? Ko me nake so, idan dai har Nadiya ta nuna sha'awarta, zan bar mata shi kowane iri ne, komai girman darajar abin, bare kuma yaya Mus'ab da ita ce ta masa kamfen har na ji na fa." Ta yi shiru ta kasa ƙarisawa. "Ci gaba mana, ya na jikin yi shiru baki ƙarisa ba, ko na ƙarisa miki ne?" ya faɗa yana murmushi. Girgiza kai ta yi ta ce masa, "A'a uncle, mu bar zancen gaba ɗaya tunda dai mun riga mun iso." Princess kenan, wai ni zaki yi wa wayo? To baki isa ba sai mun ci gaba. Don Allah uncle, kunya nake ji, ka yi haƙuri. Ok, ya wuce, mu shiga ciki. Rike da hannunta suka yi sallama suka faɗo falon Hajiya Mama. Suna zaune ita da 'yar uwarta Hajiya Marwa suna kallon tauraron ɗan Adam. Da murna Hajiya Mama ta tashi daga kishin gidar da take. Cikin harshen Larabci suka gaisa gaba ɗayansu, daga nan suka hau hira. Wani sa'in mama ta tsokani Nafisa ta ce, "Wai ke me yasa kika kasa ɗauko kamar nun kowa cikin 'ya'yana sai ɗan autana da ake ganin kamar su ɗaya da Jabir? Sai na ga yanzu ɗan daɗewar nan da yayi sai na ga kin koma kamar sa." "Saboda uncle ɗina ne, mai ƙaunata ne, shi yasa ni kuma na ce bari na zama mai kamar sa dan ki so ni kamar yadda kike san shi." Gaba ɗaya gurin sai da suka kwashe da dariya. Hajiya Mama ta ce, "To mai iya magana, kin zo za ki ishe mu don ki ji me za mu ringa cewa ko ni da ɗan autan nawa, shi yasa kika biyo shi. Yanzu ma bata ɓaci ba, idan ba kya maraba da zuwa na zan koma inda na fito. Ai ba riƙe miki ƙafa ne ba ko za ki iya komawa inda kika fito ɗin." Uncle Bature ya ce, "Kai kai kai, princess, maman nawa za ki ringa faɗa wa magana a gabana?" "Uncle, barin da ita kawai, din dai ta ganni ne kaɗai ne babu Sinadiya, da Sinadiya na nan da ma bata faɗi hakan ba. Lalle kuwa za mu ɓata da ku gaba ɗayan ku. Ki faɗa musu daga yau na hana wasan jika da kaka, idan kuwa kun ƙi zan gamu da ku." Hajiya Mama ta ce, "Da ko ka taimake ni, domin yaran nan sai ka ce masu bakin reza, kowa baki ƙau ga surutu. Ni dai na hana daga yau, idan ba haka ba kuwa zan ɓata da kowa a cikinsu akan mamata." Nafisa ta ce, "Ai ba mu kaɗai ba ne uncle, har da fasiya ya Jabir. Waɗannan ki bar ni da su, za mu gamu da su ɗin." Sun ji masu na hirarsu zuwa wani lokaci don ba su baro gidan ba har sai wajen ƙarfe 9 na dare. Gidan Alhaji Abdulmutallib misalin ƙarfe 9 na dare zaune suke shi da mai ɗakin nasa a shahararren falon su. Ya kalli mai ɗakin nasa da take zaune kusa da shi ƙasan ɗan matsakaicin Chinese carpet ya ce mata, "Na gaji da wannan tambayar taki, saboda haka je ki kirawo min Nadiya ku taho tare." Da hanzari ta miƙe ta ce, "Kai Abbu, ka cika jawo mutane rai, babu yanda zan yi da kai, tunda idan da sabo ya kamata a ce na saba." Minti kaɗan sai ga su sun shigo ita da Nadiya, suka same shi yana ƙoƙarin sauya tasha zuwa gidan talabijin na ƙasa.
Guri kowacensu ta samu ta zauna, ya ɗan yi shiru zuwa wani lokaci, daga nan ya ɗan muskuta ya mai da kallonsa gare su bayan ya rage sautin talabijin ɗin. Ya soma da cewa, Nadiya, ke nake so ki bani hankalinki nan, ki natsu sosai ki ji abin da zan ce da ke. Kamar yadda kika roƙe ni akan, to na yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Da farko dai an yanke kan cewa dole ku biyun za ku auri Mus'ab tunda kowaccen ku tana son sa. Na dage kai da ƙafa har dai suka fahimce ni. Shi ma abban naku ya ƙara nasa bayanin kan roƙon da kika yi masa. Hakan ya sa sauran iyayen naku suka yarda da abin da kika ce. Saboda haka yanzu Nafisa ce za ta auri Mus'ab ba ke ba. Haba Abbu, wannan maganar taku ai da sake. Ni kenan haka zan sa tawa 'yar a gaba ina kallo a ƙwace mata wanda take so, tunda mahaifiyar shi ta iya haɗa munafunci ta gama da ku ko? Momi Hafsat ta faɗa cikin ɓacin rai. Abu ya ce, Hafsa, na rasa gane wannan banzan halin naki na babu gaira babu dalili. Na rasa mai Hajiya Kaltun ta tsare miki a faɗin duniyan nan, ba ki da abokiyar adawa sai ita, alhalin ita sam bata riƙe ki da komai ba sai alkhairi. Na fa ji abin da kika je kika yi mata a ranan nan. Ki natsu sosai, ba wai shakkar ki nake ba da za ki dinga yi min abu ina sa miki idanu. Akan wannan maganar zan iya ɓata miki fiye da yadda kike tunani, don ni ba sakaran namiji ba ne, ina saurara miki ne kawai. Tun babu yaran nan kike takura wannan baiwar Allah, ko ta kashe miki wani naki ne ba mu sani ba. Ai daman ku haka kuke, har abada ba za ku taɓa ganin laifinta ba, tunda ku ma ta gama da ku kamar yadda ta gama da abban. Tsaki ya yi sannan ya ci gaba da magana da Nadiya. Saboda haka bayan nan mun gama magana akan lallai Nafisa ce za ta aure shi, ke kuma sai mu yi miki fatan Allah ya baki wani wanda ya fi shi, idan kuma kina da wani to dole ya haƙura yana nema wa yayanku Jabir aurenki. Take kuwa kowa ya amince da wannan haɗin. Cikin kaɗuwa Nadiya ta dafe ƙirji ta fito da manyan idanuwanta waje tana cewa, Abbu, me ka ce? Ni ce zan auri yaya Jabir? Kwarai kuwa haka na ce, kunnenki ya ji maki daidai, don wannan ƙudurin abbanku ne, tuntuni ya jima da son wannan haɗin. Ke ki auri Jabir, Nafisa kuma ta auri Mus'ab. Sai gashi sun haɗa kansu, ko kuma za a haɗa ku da fatan zaki mana biyayya, tun da dama mu iyaye mu ne ya kamata mu zaɓa muku mazajen aure ba ku ba. Abbu, ba wai ba zan yarda da zaɓin ku ba ne, kowa kuka zaɓa min zan aura idan dai har kun yarda da tarbiyyansa, sai dai inda matsalar take shine yaya Jabir ba zai taɓa sona ba saboda yana da wacce yake so a ransa tsawon shekaru. Momi Hafsat ta ce, ke matsa can so kike yi ki yi wa kanki mugunta, kin rasa wancan sannan wannan ma so kike yi ki rasa shi. Ai ni Jabir ɗin ma ya fiye min wancan sau dubu, ko yana da wata dole ma ya haƙura ya aure ki tunda maganar manyansa ne. Kin ji na faɗa miki. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo ma shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin wannan haɗin auren. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'ada Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce ke kula da shirin. Zaharaddin Munir Atiku shine ya ɗaukan min shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.